Majalisar Dokoki ta ƙasa na shirin sauya jadawalin zaɓen shekara 2027 zuwa Nuwamban shekara mai zuwa a matsayin ɓangare na gyara dokar zaɓe ta shekara 2022, wadda ta tanadi a gudanar da zaɓe kafin kwanaki 185 duk ƙarewar wa'adin gwamnati mai ci. Ƙungiyar agajin lafiya ta MSF ta bayyana damuwa kan ƙaruwa da aka samu da rashin abinci mai gina jiki a tsakanin ƙananan yara a arewacin Najeriya. MSF ta ce a bana kaɗai fiye da yara 300,000 suna fama da matsalar a jihohi bakwai a yankin. Idan muka je kuma ƙetare, jagoran adawar Kamaru Issa Tchiroma ya yi iƙirarin samun nasara a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar Lahadi. Tchiroma ikirarin nasa na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar zaɓen ƙasar ke ci gaba da tattara sakamakon zaɓukan. Daga wasanni kuma, hukumar shirya gasar Premier ta Najeriya ta ci tarar Kano Pillars na naira miliyan 9.5 tare da rage musu maki 3 da kwallaye 3 sakamakon magoya bayansu da suka kutsa cikin fili a lokacin wasan da suka buga da Shooting Stars a filin wasa na Sani Abacha da ke Kano. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.